Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 16. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina ga lokaci yayi da mama za ta samu ba ma'aurata bane ba." Ƙirjina ya buga, tuna da mama ta san ina da ciki. Yanzu idan ta ji ba mijina bane, wanda irin kallo za ta yi mana? Kuma ba yanzu nake so Sadiq ya san da zaman cikin ba. Haka na kwana ina tunanin mafita, ƙarshe na yanke faɗa wa mama gaskiya komai. Daga ranar jikina duk yayi sanyi, har zuwa ranar da zai dawo. Ɗaya bayan ɗaya na kwashe komai na daga ɗakin, na gyara masa ko'ina. Mama tana ta bi na da ido, sai da na gama ta ce, "Me yake nufi ne? Kin ce zai dawo, kuma gashi kin kwashe kayanki daga ɗakin." Mama, idan ya dawo za ki ji komai. To Allah ya sa na ji alkhairi. Saukar dare suka yi lokacin mama har ta fara bacci. Ni kam idona a soye, bakin ciki ya hana ni koyin yaɗawa. Ina jin shigowar su na tashi firgit na leƙa ta window. Shi ne a gaba yana jin akwatunan su. Tana bin shi a baya. Farar yarinya sanye da doguwar riga. A shekaru zan girme ta. Ƙwalla ta ciko idanuwa na lokacin da suka shige. Na koma na kwanta ina dafe da cikina da nake lallaɓa shi kamar ƙwai. Hawaye suka kawo min ziyara, na yi kuka mai isata. Zuciyata ta kwana tana gaya mini abubuwa mabambanta. Washe gari tana asuba mama ta tambaye ni bai dawo ba. Na faɗa mata ya dawo, tana bacci. Kuma shine biki tafi ba, kika kwana a nan ɗin? Na sauke ajiyar zuciya ban ce komai ba ta ce, "Gaskiya yarinya da sauranki. Har yau biki gama sanin miji ba." Da safe muna kicin muna girki ya shigo a sanye. Muna haɗa ido na ji kishinsa ya ƙaru a zuciyata. Na kau da kai kamar ban gan shi ba. Sai gaisa da mama tana yi masa sannu da zuwa ya ce, "Mama, amaryata za ta fita ku gaisa tare muka dawo." "Amaryarka?" Ta faɗa da mamaki. "I, Khadija za ta yi miki bayani." Daga haka ya juya ya koma ɗakinsa. Mama ta matso inda nake sai na faɗa jikinta na fara kuka mai shashsheka ta ce, "Ki yi haƙuri Khadija, kishiya ba kanki faro ba." Mama, ki yi haƙuri, na ɓoye miki wace ce ni. Ni ba matar aure ba ce ba, ba mu da wata alaƙar aure da Sadiq. Amma makance ta janye daga cikin jikinta tana yi mini wani kallo mai wuyar fassara. Sannan kuma ba abin da zuciyarki za ta iya ɗarsa miki ba ne ba, ba zama haramun muke yi ba. Na fashe da kuka, na fita na koma ɗaki na kwanta, ina ci gaba da kuka. Babu jimawa ta shigo, ta ajiye min abinci, jikinta dai yayi sanyi. Ta nemi wuri ta zauna, bata ce mini ƙwala ba. Mintuna a tsakanin na ji sallamar Sadiq da amaryar. Bayan na bawa ƙofar shigowa saboda haka ba za su ga fuskata ba. Suka gaisa da mama sama sama ya ce. Mintuna kaɗan a tsakani na ji sallamar Sadiq da amaryar. Bayan na bawa ƙofar shigowa saboda haka ba za su ga fuskata ba. Suka gaisa da mama sama sama ya ce, "Maryam, wannan ita ce mama. Ita ce take yin aikin gidan nan. Tana da kirki sosai don muna girmama ta. Ke ma zan so ki riƙe ta kamar uwa. Insha Allahu." Mama ta taɓa ni ta ce, "Wannan kuma ‘yata ce, sunanta Khadija, tare muke yin aikin." Ayya, bacci take yi? I, sai ta tashi sai ku gaisa. Sanin da hanya, Allah ya sanya alkhairi. Ta amsa da amin suka fita. Ni kuma wani kuka ya tunkuɗo ni. Na shiga yin sa ina jin kamar na cire zuciyata na ajiye na huta daga daɗin da take yi mini. Mama ta ce, "Khadija, ta ciki ci. Na ƙoshi." Na faɗa ba tare da na jiyo ba. To ai ba kuka zaki ba. Tashi zaki kin bayani yadda aka haihu a ragaya. Na tashi na je na wanke idona na dawo na zauna kusa da ita na fara magana. Mama, don Allah kada ki min mummunan fahimta. Cikin jikina na san zai ƙarfafa zarginki akan mu ko? Tabbas cikin nan na Sadiq ne, amma wallahi ba da ganganci aka same shi ba. Tsautsayi ne da kuma rabo da ya rantse, kuma shi kansa bai san da cikin ba. Da haka ke mama ki ajiye min wannan sirrin, ki kaɗai ce kika sani. Ta shiga jinjina kai, mamaki shimfiɗa a fuskarta na ce, "Mama, tun da na same ki nake jin kamar na samu wata uba. Nake jin kamar na samu wata uwa wacce za ta jibanci lamarina a nan gaba. Ni marainiya ce mara gata, babu uwa babu uba, babu ya, babu ƙani, babu ɗan uwa na jini ko ɗaya. Baran ma sai ƙalilan da suke gwada min nuna min ɗa na kowa ne, cikinsa har da Sadiq. Da haka mama, kafin ki ji labarina, ki yi min alƙawarin za ki rufa min asiri, za ki rungume ni a matsayin ‘ya, ki je da ni daɗin uwa ko da na wuni ɗaya ne. Bayan kin yi min hukunci akan kurakuran da na tafka a rayuwata, kin min alƙawarin zama da ni ki riƙe ni na wani lokaci da zan tafi cika ƙudurina. Ba zan yi miki alƙawarin komai ba, har sai na ji wace ce ke da kuma dalilin da yasa kika zaɓi wannan rayuwar. Na gyara zama na karanta mata kaf tarihi na tun daga A har Z. Babu wani abu da na cire mata. Tsinta ta da baba a gona har zuwa ranar da na san ko ni wace ce. Fyaɗen da aka yi min.
Ban kuma ɓoye mata hadda mahaifin Sadiq a ciki ba. Da sanadiyar samuwar cikin da dalili na na ɓoye wa Sadiq zaman cikin. Bayan ta gama sauraro na, ta share hawaye, ta janyo ni jikinta ta kwantar a cinyarta. Shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, Khadija, ki abar a tausaya ce, amma kina da laifi. Wani irin daɗin baki Sadiq ya yi miki har kika biyo shi wannan duniya? Yanzu kin yi wa Umma adalci kenan, ki bar ƴan uwanki cikin tunanin halin da kike ciki, san baki kyauta ba. Ni ma na san ban kyauta ba, kuma wallahi na yi nadama. Na faɗa yana kuka. Wasu iyayen san ba sa yi wa 'ya'yansu adalci, da kunyar lahira ai gara ta duniya. Gashi na sun saka rayuwarki a garari, ko su waye iyayenki ba su kyauta miki ba. Ke kuma bai kamata ki fake da ciki wurin ɗaukar fansa ba. Ba dan wannan cikin ya riga ya yi ƙwari ba, da babu abin da zai hana na jagoranci zubar da shi. Amma yanzu bakin alƙalami ya bushe. Mama, ki bani mafita, yanzu ya zan yi? Zan ci gaba da kula da ki har Allah ya sauke ki lafiya. Kuma dole ne ki sanar wa Sadiq wannan cikin. Idan har ba so ki yi ɗanki ya taso ya irin rayuwar da kike ciki a yanzu ba. Idan kin haihu kuma ni zan kai ki Sokoto wurin ƴan uwanki, ki zauna a can kafin a san yadda za a yi. Ki cire tunanin fansa a ranki, kada ƙilu ta jawo miki bau. A'a mama, dole zan ɗauki fansa. Ba zan taɓa barin abin ya tafi a banza ba wallahi. Kuma son samu na ma a ranar da na haihu zan kai musu jikansu. Da haka ba lallai na ci gaba da zama a ƙasar nan ba. Ta ce, da farko dai an jima zan kira Sadiq na sanar da shi komai. Idan na ji ta bakinsa sai mu san ta inda za mu fara saƙa zaren. Na gode mama da kika fahimce ni. Khadija, na ji tausayin rayuwarki. Ɗa na kowa ne. Zan riƙe ki na miki duk yadda zan yi wa ‘yata insha Allahu. Ta haɗa mini abinci muna ci tana ƙara kwantar min da hankalina. Na ƙarfafa zuciyata na tafi makaranta. Tun kafin lokacin tashi Sadiq ya zo makarantar. Na ƙi zuwa wurinsa domin ko ganin shi ba na son yi. Sai yanzu da ya kawo matarsa gidan nake jin kamar ya ci amana ta ne. Na kasa yadda bayan santa. Haka ya zaman jira na aka tashi. Kai tsaye inda yake zaune dosa. Daga ɗan nesa na tsaya ina nufin ya taso mu tafi ya ce, ki ƙaraso ki zauna. Na zauna ina nazartar yanayinsa. Kamar ransa a ɓace yake. Fuskarsa babu alamun walwala. Jikina ya ɗan yi sanyi na ce, akwai wata matsala ne? A da ke ce, da gaske kina da ciki? Gaba na ya faɗi, ya ajiye numfashi. Ina daidaita natsuwata na gyaɗa masa kai alamun tabbatarwa ya ce, da gaske cikina ne a jikinki Khadija? I, da gaske ne, amma ka yi haƙuri saboda rashin sanar maka da wuri. Na kasa faɗa maka ne, sai da ka bani damar sanarwa mama komai. Shi ne na faɗa mata, in ta kuma ta ce ya kamata ka sani. To ta yaya zai zama cikina? Khadija, saboda tsautsayi ya shiga tsakaninmu a wancan dare, shi ne ba za ki yafe min ba, za ki riƙa ba min sharrin ciki? Sharri? Na tambaye shi da mamaki na ce, Sadiq, ban gane abin da kake nufi ba fa. Kai min gwari-gwari. Kana zargin ni Khadija akwai wasu mazan da nake bi kenan har wannan cikin ya zama nasu? Ya shiru yana min mugun kallo. Ne murmushin yaƙi na ce, ba laifinka ba ne ba. Laifina ne da na biyo ka hannan. Laifina ne da abin ya faru ban sanarwa kowa ba. Ba na buƙatar yadda ka ko ta sauran mutane. Yadda Allah nake nema. Ni dai na sani wannan cikin naka ne. Amma ba dole ne sai ka karɓe shi ba. Dama ba kai na bawa shi ba. Ke ya isa dalla. Ya faɗa yana ɗaga min hannu ya ce. Ya faɗa yana ɗaga mini hannu. Sannan ya ce, cikin nan nawa ne ko ba nawa bane ba? Allah ne ya sani. Da haka ni yanzu bana buƙatar dogon zance. Za a san yadda za a yi kawai a zuba da cikin nan. Na miƙe tsaye na ce, wallahi cikin nan ba zai zuba ba. Tun da har na juye wata 5, sauran wata 4 nan ba zai zama silar rusa burina ba. Zan haifi wannan yaron, zan kuma danƙa shi zuwa inda ya dace. Ban ce ka riƙe min ɗa ba, kamar yadda ni ma ba ni zan riƙe shi ba. Ya min wani kallon sheƙeƙe ya ce, oke, za ki kai shi can gonar da aka kai ki ko kenan? Ke ma ki yadda iyayenki suka yi ko? Good. Hakan ma yayi daidai. Hakan ma yayi daidai. Kin ga shi ma sai mu yi masa addu'ar Allah ya sa nagartattun mutane irin baba su tsince shi ko? Har abada ba zan taɓa yi wa ɗana haka ba. Ka zuba ido ka yi kallo. Kai ka gama aikinka. Fata na dai ka tanadar mini komawa gida daga yanzu zuwa lokacin da zan haihu. Daga haka na wuce ina ji yana kira na ko juyowa ban yi ba. Na tari mota na shige, hawaye na share ina daɗa bawa zuciyata ƙwarin gwiwa aiwatar da ƙudurina. Ina son Sadiq amma na lura bai zama lallai muradina ya cika na kasancewa ma'aurata ba. Saboda haka ba zan yi biyu babu ba. Gara na samu na tsira da fansa ko ban aure shi ko bai aure ni ba, na rage wani zafin kuma ban yadda gobe na za ta kasance ba. Ban san yadda gobe na za ta kasance ba.
Shin ina da rabon aure a nan gaba? Shin ko ina da rabon aure a nan gaba? Ko kuma a haka zan ƙare? Gara na haife wannan ɗan ko ‘yar, babu mamaki Allah ya tsara shi kaɗai ne rabona. Na samu mai jin ƙaina idan na tsufa ya riƙe ni ko kuma ya min addu'a bayan raina. A gajiye na shiga gidan, zuciyata duk a jagule. Jakata na ajiye na watsa ruwa. Na fito na shiga kicin inda nake jin motsin mama. Ita da matar Sadiq ne a kicin ɗin. Ta juya baya tana ta girkinta. Cikin shigar riga da wando take, sai ƙaramin hijabi iya wuyanta. Mama, na dawo, na faɗa a shagwaɓe. Mama ta ce, "Sannu da zuwa, zo ki zuba abinci." Matar Sadiq ta juyo muka ido huɗu, domin ni ma ido na akan ta yake. Muka kalli juna na sakanni, ɗauke kai na wuce wurin da abincin yake. A bazata na ji muryarta, "Yar mama, babu gaisuwa?" Kamar ba zan kula ta ba, sai na gama zuba abincin sannan na ce, "Barka da zuwa." Ban ma jira amsar ta ba na saurin ficewa. Sosai hanyar ta bani haushi, kishinta nake ji mara misali. Da daddare na idar da sallar isha'i ina zaune Sadiq ya kira ni a waya. Yake faɗa mini yana ƙofar gida na fito. Na fito na zauna nesa da shi ba tare da na bari mun haɗa ido ba. Magiya da ya dinga yi min akan zancen cikin jikina. Ni kuwa na kafe akan cikin nan zama daram. Ya saka a ranshi kamar ma na riga na haife shi. Da na ga zan karya min zuciya ya cuce ni, sai ma na tafi na bar shi a nan. Daga ranar kuma bana ma bari mu haɗu. Idan tsautsayi ya haɗa mu ma bana sauraron shi. A haka aka shafe wata 2. Wani irin wata 2 mara daɗi a gare ni. Ji nake tamkar na shaƙe Maryam. Musamman idan na ga ta yi kwalliya tana ta gwalli. Da farko yarinyar ta so shiga harkata. Har ta taɓa ce mini kamar ta san ni a TikTok. Ganin bata ga fuska ba sai ta haƙura ta watsar. Sau tari idan ta gani zaune a babban falo, ita ma sai ta zo ta zauna. Da munafikin murmushinta ta fara ƙoƙarin jana da fira. Ni kuma da tashi da nuna alamun kamar zan yi wani uzuri ne. Sai da su zauna su yi ta fira da mama. Wata rana har ɗakin namu tana shigowa. Ciki na ya cika wata 7, a yanzu ya fito kowa yana iya ganin sa. Sadiq kuma ya daina yi min zancen ko a waya mun daina yi. Sadiq kuma ya daina yi min zancen ko waya mun daina yi. Cikin haka ne wata rana mama suna fira da Maryam take tambaye ta dama ciki ne da ni. Mama take faɗa mata ai ni mata aure ce kuma nan da wata 1 ma idan mijina ya dawo zan koma Najeriya. Da murmushi ta kalle ni ta ce, "Sani yar uwa, ina miki murna, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya saka mu a danshin ku." Na mai da ido na kan wayata ba tare da na tanka mata ba. Mama ta ce, "Khadija, kina ji ana miki addu'a?" "Okay." Na faɗa ina zamewa na kwanta. Maryam ɗin ta ce, "Ban san me yasa Khadija ba ta son na shiga harkar ta ba mama. Kuma ni wallahi tunda na ganta ke burge ni. Na yi zaton ma za mu iya zama ƙawaye fa. Ban san me na yi mata ba, ba na jin daɗin yadda take min sam." Mama ta ce, "Babu komai fa, ita haka take ne. Kowa ma haka take yi masa, ba ke kaɗai ba. Kuma kin san wani cikin ma haka nan zai ta saka mutum fishi da rashin magana. Ayya, ki yi haƙuri Khadija idan ina takura miki." Ban kula su ba har suka ci gaba da firarsu. Lokacin da ciki na ya wata 8, na ce mama zan koma gidanmu na haihu. Sai ta ce za ta yi tunani. Daga ƙarshe ta yanke shawarar tare za mu tafi garinsu. Na haihu a wurinta. Da haka ta tuntuɓi Sadiq da zancen. Da farko ya nuna bai yadda ba, sai dai na haihu a nan. Har da cewa shi idan ban haihu a gaban shi ba, ya ga ɗan ko ƴar ba, sai ba zai taɓa yadda da wanzuwar cikin ba ma. Har mama ta ce na haƙura na yadda yake ya ce, ai kuwa na barkice na dinga rashin kirki. Har sai da matarsa ta suka gano wani abu. A dole ya haƙura ya yanka mana tikiti ni da mama muka tafi bayan ya bamu kuɗi masu yawa. Hakika mama 'yar dangi ce, tunda muka sauka a madaidaicin gidan nan nata, 'yan uwa ke tururuwa zuwa yi mata sanda zuwa. Kowa ya zo sai ya tambayi wace ce ni. Sai ta ce musu ya ce ta samu, za ta zauna ta haihu kafin ta tafi. Har 'ya'yanta bata ba su labari na ba. Ina jin daɗin zaman gidan babu laifi. Mama ta dinga bani magunguna da karɓo mini rubutu kala-kala na samun sauƙin haihuwa. Sai a lokacin ne kuma na fara zuwa asibiti domin duba lafiyar cikin. Sabon layi na siya don bana son saka tsohon sabon layi na siya don bana son saka tsohon wani ya kira ni. Tare da 'ya'yan mama muka je kasuwa siyayya kayan bebi kala-kala da duk abin da za a buƙata yayin haihuwa. Satin mu 5 da zuwa Allah ya sauke ni lafiya. Haihuwar ta zo da sauƙi sosai, na haifi ɗana namiji. Ni da shi muna cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Da dinga bin yaron da kallo mai kama da Sadiq sak. Na yi masa hoto na tura masa bayan mama ta kira shi a waya ta faɗa masa. Da daddare bayan mun koma gida ya kira ni. Murya a sanye muka gaisa saɓanin ni da nake jina da kuzari na ya ce, "Ya jikin naki?" "Alhamdulillah. Ina bebi, yana lafiya? Ga mai kama da kai nan ƙalau da shi, bacci yake yi." "Masha Allahu.
Ni musulmi ne, na yarda da ƙaddara. Da haka wannan ma na ɗauke ta. Sai dai ina neman alfarma ki riƙe min wannan yaron a sirrance har zuwa lokacin da za mu san yadda za mu yi. Zan dinga baku duk wani abin buƙata domin kula da shi. Na yi murmushi mai manufa na ce, kada fa ka damu, ni zan tafiyar da komai. Ya min godiya muka yi sallama. Ban ajiye wayar ba, Alatu ya shigo. Na yi murmushi ina ƙara rungume ɗana da nake jin ƙaunar shi har cikin zuciyata. Sai na dinga tunanin, shin mahaifiyata bata ji irin wannan ƙaunar ba ne ba da ta zaɓi ta yi nesa da ni? Ni ko me zai same ni? Yaushe zan iya kai wannan yaron da bai je bai gani ba? Na yasar da shi na bar shi bari na har abada? Babu ko tunanin yadda gobensa za ta kasance? Wannan tunanin ya saka ni hawaye. Ina kallon kyakkyawar fuskarsa na ce, ka yi haƙuri bawan Allah. Na haife ka ba ta hanyar da ta dace ba. Ƙila idan ka girma wani ya goranta maka. Ka kasa yi min uzuri. Ni dai ina son ka kuma na yi alƙawarin ba zan taɓa bari rayuwarka ta tozarta ba. Kaga saboda ceton rayuwarka zan jure maganganun mutane da za su yi ta yi na haifi cikin shege da na yi. Ka san da wata ce zubar da cikin za ta yi saboda kar ta ji kunya ko? Amma ni na jure komai saboda ina tausayin ka. To ka yafe min idan ka girma, don Allah ka yi min adalci ka ji? Zan ɗauki fansa da kai, sai dai ban sani ba ko hakan zai zama silar rabuwar mu. Idan hakan ne ya faru ko ba ma tare da kai, ba zan yi watsi da kai ba, ka ji? Turƙa shi. Ta masu sauraro, ga dai Khadija ta haihu,